Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 46 na marubuciya Billy Esfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Babba na shiga gida ta da Nuruddin ya fito daga wanka yana shiryawa. Cike da girmamawa ya tare shi tare da karɓar ledar da ya shigo da ita a hannun shi, yana faɗin, "Sannu da zuwa, babba." "Yawa Nuruddin, barka da rana, wanka aka yi?" "I babba, ina so in je in dubo innan mu ne." Ba tare da ya kula shi ba ya wuce bakin katifar da ke cikin ɗakin ya zauna. "Nuruddin, ɗauko kwano ka zuba abin da ke cikin ledar nan ka zo mu ci, yunwa nake ji." A can gefen ɗan madaidaicin drum ɗin da ke cikin ɗakin, Nuruddin ya ɗauko wani kwano cikin kwandon da suke kife kwanukan abinci. Ya zube soyayyar doya da kwai da ke cikin ledar da ya zo da ita yana faɗin, "Ya aka yi haka babba? Ga abinci nan fa na Bilkisu ta aiko Yusuf ya kawo mana tun ɗazu." "Ai na sani Nuruddin, wannan ina fitowa daga police station na ganta ana siyarwa sai ta burge ni, na ce bari na siyo mana." "To babban mu, Allah ya saka maka da alkhairi." Nuruddin ya karasa magana haɗe da ajiye kwana a gaban shi. Sai da ya fita leda ya saka cikin shara tukunna, sannan ya dawo ɗebo musu ruwa cikin drum ɗin da yake gefe ya zo ya ajiye. Babba ya ce, "Zo mu ci mana, ko ka ci abincin ne?" A zahiri bai cin abincin, amma ganin yadda mahaifin nasa ya tsare shi da idanuwa ya sa ya je wanko hannunsa, ya sa hannunsa suka soma ci. Tunda suka fara babu wanda ya kuma cewa ufan har suka kusa gamawa. Cire hannu babba ya ɗauki ruwan ya sha, ya yi wa Allah godiya, sannan ya ce, "Nuruddin, ya zancen tafiyarka? Na ga lokaci sai sake gabatowa yake yi." Da ƙyar Nuruddin ya iya haɗiye abincin da ke cikin bakinsa kafin ya ɗago kai yana tankwashe kafafuwa. Ya ce, "Babba, maganar tafiyar nan fa ni na haƙura da ita gaskiya. Bana tunanin zan iya sa kafa in bar ƙasar nan mahaifiyata na cikin wannan yanayin. Bacin haka ma babba, ni fa har yanzu ban cire tsammanin Rashida za ta dawo ba. Jikina yana bani duk inda take ina ranta. Kuma tana cikin damuwa kamar yadda nake cikin ta. Bana so lokacin da za ta dawo ta iske bana ƙasar. Hakan zai saka ta cikin shakku da kokwanton cewa ban damu da bacewarta ba. Shi yasa nake tunanin gara kawai in zauna in bawa mahaifiyata kulawa har zuwa lokacin da Allah zai dawo da Rashida gare ni." "Na fahimce ka Nuruddin, kuma na yarda da zancen ka, amma kar ka manta dama tana zuwa ga bawa ne sau ɗaya a rayuwa, sai kuma sa idan ta sa Allah ya sake baka wata damar. Zancen mahaifiyarka ka bar shi a hannuna, zan kula maka da ita har lokacin da zaka dawo. Zan yi hakan ne don Allah da kuma zamantowarta uwa a gare ka a matsayinka na ɗa tilo da nake so fiye da komai a rayuwata. Ita kuma matarka ina so ka yarda da ni, na ɗaukar wa kaina alkawarin zan ci gaba da sawa ana yi maka roƙon Allah da kuma sauka Alkur'ani har zuwa lokacin da Allah zai da mana da ita ta dawo gare mu. Kuma insha Allahu zan mata bayani, za ta fahimce ni tunda yarinya ce mai ilimi da kuma hankali." Shiru ya cike da son mahaifin nasa, ya fahimci abin da yake nufi. Baya son abin da zai sa Rashidarsa ta ji wani shakku akan soyayyarsa da yake yi mata ta hanyar barin ƙasar lokacin da bata tare da shi. Nisawa ya kafin ya ce, "Babba." Da sauri ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga mashi hannu yana faɗin, "Shikenan, na fahimce ka, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Yana gama faɗa haka ya miƙe zuciyarsa a cunkushe, duk da ya yi ƙoƙarin hakan. Hakan ya bayyana a fuskarsa, amma sai da Nuruddin ya fahimci hakan. Banɗaki ya wuce, shi kuma ya miƙe ya ɗauke kwanan sannan ya ƙarasa gyarawa. Yana tsaye babba ya fito ya watso ruwa tare da canja kayan jikinsa. "To ni zan fita, zan je wajen babbanka, akwai magana da nake son tattaunawa akan mahaifiyarka." Bai jira jin amsar da zai bashi ba ya fice, don baya son ya fahimci rashin jin daɗinsa akan hukuncin da yake ƙoƙarin yankewa kansa wanda ya zaba wa rayuwarsa. Zaune Nuruddin yayi akan katifa ya dafe kansa yana ambatan Allah. Ya jima haka yana tunanin yadda rayuwa ta yi masa ɗaurin goro ta hanyar rasa farin cikinsa Rashida da kuma gudan jininsa da yake jikinta. A ɓangare ɗaya kuma tsananin damuwar da yake ciki ta halin da mahaifiyarsa ke ciki da ke neman tsaida dukkanin al'amuransa. Yanzu kuma ga fushin mahaifinsa na nema ya bayyana a gare shi ta dalilin hukuncin da ya yanke wanda ya ga ya fi dacewa a gare shi.
Miƙewa ya bar gidan shi ma bayan ya sa kwado ya rufe shi, sannan ya nufi police station din. Bai wani sha wahala ba inspector ta sa aka kai shi inda take, dan an canja mata waje saboda yanzu ba ta ƙarƙashin kulawar hukumar. Tamkar ajiya take a hannunsu, shi yasa aka kai ta can ɗakin a bayan station ɗin da ya taɓa gobara ya ƙone. Tun daga kan tagogin wajen da ƙofofi duk sun ƙone, haka ma saman sa a buɗe yake saboda ƙonewar da rufin yayi. Asali ma nan jami'an 'yan sanda ke zagaya domin biyan bukatocinsu na yau da kullum, wato fitsari ko bayan gida. Duk wata rana da iska ko ruwan sama da ake yi akan duk wata rana ko iska da ruwan sama da ake akan ta suke karewa, gashi an daddaure ta gudun kada ta tsere. Suna nufin wajen Nuruddin ya fara yasa na fuska yana toshe hanci saboda tsananin warin da yake tashi a wajen, wanda mutum ba zai so ya iso wajen ba. Da tarin tambayoyi har suka isa inda take. Da sauri ya saki hancinsa yana zare idanuwa a wajen domin hangota da ya kwance cikin ɗakin wanda yake kama da juji, hannuwanta da kafafuwanta ɗaure. Da gudu ya isa wajenta tare da tallafo ta zuwa jikinsa ba tare da ya damu da yanayin da take ciki ba, yana faɗin innar mu. A hankali ta ɗago kanta tana kallon sa kafin ta saki wata irin muguwar ƙara da ta sa bai san lokacin da ya sake ta bai koma gefe. Wani kakari ta shiga yi kafin ya ga an fara juya ta cikin konanniyar dattin da ke cikin wajen, ana burgima da ita tamkar wata halitta da ba ta da kafafuwa. Ƙananan gilasan da ke wajen ne suka shiga yanke mata jiki, tana ci gaba da wata ƙara mai cike da nuna tsantsa azabar da take ciki. Ganin haka ya sa ya sake zuwa ya tallafo ta ya riƙe ta yana kuka yana faɗin, ki daina innar mu dan Allah, ki daina yin haka, kina ji wa kanki ciwo fa. Rungume ta ya tsam don kada ta kuma kubce masa, yana ɗora kanta a jikinsa. Ganin haka ya sa ta sa baki ta kai masa cizo a na sai da ta ciro naman jikinsa, amma ya ki sakinta sai ma sake rungume ta da ya sosai yana kuka yana faɗin ki bari innar mu. Yanayin ƙarar da take yi ne ya sa inspector da sauran 'yan sanda zagayowa suka yi tsaye suna kallon ikon Allah. Lalle duk lalacewar uwa uwa ce, kuma ba za a taɓa iya shiga tsakanin ɗa da uwa ba. Wani yunkuri ta yi da ya sa ɗaurin da ke hannunta kuncewa da ƙarfi ta tura shi gefe har sai da ya bugi jikin bangon wajen. 'Yan sanda na ganin haka suka shigo wajen haɗe da ƙoƙarin riƙe ta. Ganin tana neman tafi ƙarfin su ya sa wani ɗaya daga cikin 'yan sandan ƙaƙƙarfa ya ɗauke ta da kyakkyawan marin da ya sa sai da ta kife ƙasa. Wani irin kukan kura Nuruddin ya yo kansa haɗe da takumar wuyansa ya kai shi jikin bango yana shaƙe shi. Kai waye da zaka dakar min mahaifiyata? Ka san girman uwa kuwa a wajen 'ya'yanta? Maganar da ke idanuwansa da sun fito, jijiyoyinsa sun taso. Jin ya fara dukansa ya sa 'yan sanda dawowa wajen suna ƙoƙarin janye shi. Amma ga baki ɗaya su ukun ya ture su ya fara kai masa naushi a fuska da ko'ina a jikinsa. Dukansa yake yi yana faɗin waye ce ka daki mahaifiyata? Waye ce ku ɗaure min ita haka? Akan me za ku kawo ta nan? Ita ba dabba ba. Duk ɗan sandan da ya nufo shi sai ya kai mishi duka, hakan ya ɓata wa inspector rai. Nan take ta ba su damar su yi mishi duka. Ai kamar jira suke suka rufe masa da duka. Sai da suka yi masa liƙi sannan suka ƙyale shi, ta ce a ɗauke shi a jefa a sel. Ranta a ɓace ta kira Baffa lokacin yana wajen Baffa Usman suna tattaunawa akan asibitin da ya dace a kai yaya Hauwa. Ta sanar masa da abin da Nuruddin ya wa 'yan sanda, cewa ya daki 'yan sanda a cikin police station. Jikinsu na rawa shi da Baffa Usman suka nufo wajen, kowanne da abin da yake saka a ran shi. Kwanan Dakta Nura biyu yana rage aikace-aikacen da ya iske sun mishi yawa a asibitin, sannan ya nufi unguwar su Umma a garin Yarimawa. A wannan karan akan mashin yake tunda bai zo da motar shi ba. Shi yasa ba tare da ya sha wata wahala ba ya samu wani mutum ya tambaye shi zancen iyayen Rashida. Dan har lokacin ya ga gidan a kulle da kwado. Nan mutumin ya sanar da shi komai har yana dora masa da yanzu haka ina tabbatar maka cewa babu wanda ya san inda iyayenta suka nufa, balle a san halin da suke ciki. Wani irin jiri ne ya ɗibe shi da ya sa shi saurin dafe bishiyar icen da ke kusa da shi yana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wani irin mummunan labari ne kunnuwa na suka jiyo min. Abun gaskiya babu daɗi, sai dai haƙuri, mutumin ya faɗa haɗe da wucewarsa. Ko da ya dago kai daga jimamin da yake ciki da niyyar yi masa wata tambayar, sai ya ga har ya bar wajen. Bai bar unguwar ba sai da ya sake tambayar mutum uku don ya tabbatar da abin da na farkon ya faɗa.
Suna ba shi amsa iri ɗaya da tasa, sannan ya bar unguwar jikinsa a sanyaye. Kwana 2 ya ƙara kafin ya koma Borno cike da tunanin irin amsar da zai baiwa Rashida idan ta tambaye shi iyayenta. Ƙarshe dai yanke shawara zai bari har zuwa satin idan sun je ta gane mai idanuwanta, amma shi tabbas ba zai iya faɗa mata ba. Sosai ya ƙoƙarin sakin jikinsa lokacin da ya koma, amma sai da Fatima ta fahimci akwai abin da ke damunsa. Inda ta tsare shi da tambaya ya sa shi da mata komai ba tare da ya ɓoye mata ba. Tare da shawarar da ya yanke, nan take ta goya mishi baya tana kukan tausayin Rashida akan halin da za ta shiga idan suka je ta tarar da iyayen nata wasa nan. Rungume ta yana lallashinta dan ya san halinta, sai ta kai gobe tana kukan nan har ya kai ga Rashida ta fahimci abin da yake faruwa. A ɓangaren Little Nuruddin kuwa ya yi wayo sosai dan har ya iya zama, saka masa da Rashida ke daɗa fita da ka gani babu tambaya ka san yaron nata ne. Wani irin so take masa mara misaltuwa da yasa ba ta ƙauna abin da zai sa shi kuka ko kaɗan. Duk wanda ya kalle shi sau ɗaya sai ya ƙara kallonsa saboda yanayin jikinsa da kuma tsaftarsa. Shi yasa duk wanda ya gan shi sai ya yi sha'awar ɗaukan shi. A daddafa suka yi ma Rashida shirin komawa gida ita da Little, sai murna take yi. Saboda har Allah Allah take satin ya kare wani ya shigo. Ya kama gobe za su yi tafiyar dan har da Fatima za a yi. Ba su ƙara gyara ba sai kusan ƙarfe 1 na rana saboda wasu 'yan abubuwa da Nuruddin ya tsaya yi. Shi dai Nuruddin sai binta yake yi da kallo yana jimamin abin da za ta riska idan sun je. Sai da ya mata nasiha sosai akan rayuwa da kuma muhimmancin yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Sannan ya tabbatar mata da cewa sauran maganin Little Nuruddin na cikon wata ɗayan da ya rage insha Allah zai karɓa. Sai ya kai mata idan lokaci ya yi. Tana yi mishi godiya har da ya kwallarta, haka ma Fatima ta yi mata godiya sosai suka rungume juna. Kamun su wuce su ɗauki hanya zuwa Kano tana murna sosai. A ɓangaren su Umma kuwa sai da suka kwashe kwana 3 suna yawo a cikin Borno kafin Baba ya gano wanda yake nema. Haka suka yini suna yawon tambayarsa, in kuma dare ya yi sai su je asibiti su shige cikin majinyata su kwanta, da safe kuma su sake fita neman sa. Har Allah ya sa suka gane shi. Hannu biyu mutumin ya karɓe su bayan Baba ya masa bayanin dalilin su na zuwa garin. Sosai ya jajanta masa tare da ya masa da Allah ya bayyana masa inda yarsa take. Nan ya ba su wajen da za su zauna a cikin gidansa a can baya, inda ɗakunan masu aiki suke. A nan za su zauna, ya ce su yi haƙuri kafin ya sama musu abin yi nan da kwana 2. Bayan kwana 2 tambayi Baba in zai iya zaman tsaron wani sabon shagonsa da ya buɗe. Wani shagonsa da ya buɗe zai dinga biyan sa duk wata 10,000 idan ya amince bisa amana da kuma yardar da ya masa. Nan take ya amince har yana duka haɗe da yi mashi godiya. Ita kuma Umma ɗaya daga cikin matan Alhajin ta roƙa ta dinga yi mata aiki. Duk wata za ta dinga biyan ta 4,000. Daga Alhajin har Baba ba su so hakan ba, amma Umma ta nuna musu ta amince da ta yi zaman haka ai gwara ta riƙa yin aikin, a cewar ta hakan zai dinga ɗauke mata hankali. Da a ce ta zauna ita kaɗai ba ta da komai sai aikin tunani na batan yarta. Babu yanda suka iya tunda ta amsa za ta yi. Ajiyar zuciya Alhajin ya kafin ya kalli matar tasa bayan sun wuce ya ce, Hajiya Nafisa, dan Allah kada ki wa baiwar Allah na abin da kika saba yi wa sauran masu aikin ki. Mutane ne masu kirki da daraja a gare ni. Dan haka kada ki watsa mini ƙasa ta hanyar tozartar da su. Sun dan suna aiki a ƙarƙashin ki. Zama ne za mu yi da su na ɗan wani lokaci kafin su koma inda suka fito. Saboda haka ina roƙon ki da ki mutunta su don girman Allah, kin ji ko? Sai da ta yatsa na fuska sannan ta taɓe baki haɗe da kallon gefe ta ce na ji. Hajiya Nafisa ita ce matarsa ta biyu, mata ta biyu. Ba ta da kirki ko kaɗan, ga son wulaƙanta mutane matuƙar suka amsa sunan talauci a tattare da su kuma suka zamo ƙarƙashinta. Shi yasa ya ja mata kunne tun kafin a je ko ina, saboda shi mutum ne mai dattako. Yau ita ce rana ta uku da Umma ta fara aiki a sashinta. Babu ruwanta da shiga sha'aninta, iyakarta ta yi abin da ta sa ta ta koma ɓangarenta. Kamar kullum yau Umma ta gama gyaggyara ko ina, kicin take yi. Bayan aikin da ta yi sai ga bakin Hajiya Nafisa. Sai da aka kwashi mintuna 3 sannan ta ɗibi ruwa da lemo ta kai musu a falo tare da rusuna ta gaishe su, sannan ta koma kicin.
Sake kira ta ta haɗe da cewa, "Umma, je ki kawo musu fruit." Sai da ta je kicin ta buɗe fridge ɗin ta ga babu komai, sun kare, sannan ta da ta duka tare da cewa, "Hajiya, ba a samu an kawo wasu ba, kuma na ciki sun kare." Ba tare da Hajiya Nafisa ta damu ba, ta je ɗaki ta ɗauko 3,000, ta dawo falon tare da jefo Umma kuɗin. Ta ce, "Je kiki ce wa direba na ce ya kai ki inda aka siyo mana, ki siyo min. Ki yi sauri, ina jira yanzu yanzu, kin ji?" "To Hajiya," Umma ta faɗa tare da ɗaukar kuɗin ta bar falon. Tafa suke ta da direba suka kai daidai wajen da za ta siyo fruit ɗin. Ya fakin a can gefen titi yana nuna mata tsallaken inda suke. Ya ce, "Umma, ki tsallaka a can, ki ce daga gidan Alhaji aka turo ki. Za su haɗa muku da abin da kuke so." Ta ce, "To." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.